ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwa musulmi wanda muka taru wato a wannan waje, ba don komai ba sai don taya wato ɗan uwanmu da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya mishi wata baiwa, ya bashi wata kyauta, shine wato ta samun karuwa. To muna taya shi murna akan haka, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu albarka, Allah ya raya su akan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa su zamanto masu rabon duniya da na lahira, Allah ya sa da mu da su duka mu samu tsira ranar gobe kiyama. A yau muna rana ta 9 ga watan Jimadal Akhira, wata na 6 cikin jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda kuma ya yi daidai da 12 ga watan 1 shekara ta 2022. Don haka ‘yan uwa musulmi, wato samun karuwa ta haihuwa ni'ima ce wadda take babban ni'ima, kuma ba wanda ya iya tabbatar da hakanan ɗin ya san hakanan, wato sai wanda ya neme ta bai samu ba, watakila ya samu jarabawa a wannan ɓangaren a cikin rayuwa. Wanda daga cikin mutane akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya halicce su a haka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa lillahi mulku samawati wal ard.
Lillahi mulku samawati wal ard.
Na'am.
Yakhluqu ma yasha. Yahabu liman yasha'u inatha. Wa yahabu liman yasha'u dhukur. Aw yuzawwijuhum dhukrana wa inatha. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. Innahu aliyyun qadir.
Aliyun Hakim. Na'am, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Wato mulkin sammai baki ɗaya da kuma na kasai baki ɗaya duka na Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke gudanar da abin da ya ga dama, kuma la mu'aqqiba li hukmi, babu wani wanda za ya zo ya ci gyaran shi, duk abin da ya sai dai duk duniya kowa ya shiru a kallon abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala wato ya zarta. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya khluqu ma yasha, yana halattar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan, Allah tabaraka wa ta'ala yana ba wasu mutane kyautar ‘ya'ya mata. Wato idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi ba su baiwa ta haihuwa, wasu sai a ba su wato mata zur gaba ɗayansu, wato gaba ɗayan ‘ya'yansu duka mata ne. Shine ya habu liman yasha'u inathan. Kuma malaman tafsiri suka ce, me yasa aka fara gabatar da mata? Jama'a, malamai suka ce an fara gabatar da mata ne a cikin wannan aya sakamakon cewa ya riga ya gudana a cikin zukatan wato maza sau da yawa sun fi son su haifi 'ya'ya maza ba mata ba.
To tunda sun fi son wato su haifi maza ba mata ba, kamar yadda kuma dama an samu wannan tun a cikin jahiliya, wato Larabawa sun kasance ba su son su haifi ɗiya mace sai dai maza. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya so ya ɗaga darajar mata, sai aka fara ma ambata su da farko saboda a ɗaga kima su, a ɗaga darajar su, sai aka fara ambatan mata da farko. Allah ya ce ya habu liman yasha'u inathan. Ubangiji subhanahu wataala yana ba wasu mutanen ‘ya'ya mata kawai baki ɗaya. Sai Allah ya ce wa yahabu liman yasha'u dhukur. Wasu kuma Ubangiji subhanahu wataala yana yi musu kyautar ‘ya'ya maza ne su mazir, sai a ba mutum wato duka maza. Wani mutumin za a ga wato ‘ya'yan shi baki ɗaya Allah tabaraka wa ta'ala duka ya bashi su maza, wani kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bashi mata. Sai Allah ya ce aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya cuɗanya maka, ya garwaya maka, ya haɗa maka maza da mata. Wannan kuma ina ganin galibi shine abin da yake faruwa. Kaga Ubangiji subhanahu wa ta'ala wato ya ba wa mutum ‘ya'ya maza kuma ya ba shi mata, wataƙila wa'incan su fi yawa, wataƙila wa'incan su fi yawa, amma dai kowanne yana da su. Shine aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya gai sunfi na huɗu, wanda shine duk duniya, mutanen duniya dangane da haihuwar ‘ya'ya, to mutane kashi huɗu ne ba su fita daga ciki. Shine ko dai wanda aka ba ‘ya'ya mata zalla, ko kuma wanda aka ba ‘ya'ya maza zalla, ko kuma wanda aka cuɗanya mushi. To yanzu sai na hudun, Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma yana sanya wasu mutanen su zamanto aqimai. Yan ce aqimi kenan shine wato bakarare wanda baya haihuwa. Wannan kuma ana samun shi cikin maza, kuma ana samun wato cikin mata. Don haka wanda ya fada a cikin wannan kashin na wato huɗu, cikin wannan kasan na huɗu, shine yake jin abin da yake ji, kuma yana jin wato wannan raɗaɗin, yana jin cewa lalle ya samu jarabawa a cikin rayuwa. Don haka ɗan adam yake, duk wanda bai samu haihuwa ba za ga cewa yana samun damuwa. A wannan tsayuwar da muke, a wannan wajen da muke, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su. Don haka ya ku yan uwa musulmi, su 'ya'yan nan da Allah tabaraka wa ta'ala wato yake ba mu, to an sanya wasu matakai na tarbiyyar wa'annan yara. Mataki na farko jama'a na tarbiyyar yara da zaka tarbiyyanci wato yaranka, malamai suka ce ana farawa ne tun daga zaɓen wacce zaka aura. Idan kana so ka yi tarbiyyar yaranka, to kana faro tarbiyya ne tun daga wadda ka auro. Shin da ka tashi aurenka, ka kalli kawai kai maslahar kanka ce da kuma rayuwar kanka, yadda kawai kai dai za ka jin daɗi ka more, ba tare da tunanin ba mi zai je ya zo, ita wannan wacce za ta zauwa gida ɗin nan, yaya 'ya'yanta za su kasancewa waɗanda za su yi tawa daga wajenta, alhalan ga yanayinta, ga yanayinta, ga tarbiyyarta, ga irin tarihinta a cikin rayuwa. Da haka kowane lokaci wato namiji ya tashi zayan aure, wajibi ne gare shi ya yi ma 'ya'yan shi adalci. Kar ka zalunci 'ya'yanka, ka yi ma 'ya'yanka adalci. Cewa wannan da ka auro, ka yarda lalle ta kasance ita ce uwa, ita ce za ta bayar da tarbiyya ga ɗiyanka. Kai ma da kanka ka yarda inda za a cewa wato kai ne a wajen matsayin 'ya'yanka, yanzu a ce wato ita ce mahaifiyarka, kai ka yarda a ce ita ce mahaifiyarka saboda tarihinta da yadda aka santa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa wal baladu tayyibu.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan ayar yake gaya mana cewa ƙasa wadda take mai kyau, to idan aka yi shuka cikinta, shukar wannan takan fito da kyau saboda ƙasar na da kyau. Ka shuka wato shukar ka a waje mai kyau, don haka idan tsiron ya fito sai ya ba da wato yanayi wanda yake mai kyau. Amma Allah ya ce wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Ƙasar da take kuma ba ta da kyau, wuri ne wanda yake tsandauri, Wuri ne wanda yake duwatsu, ka zo kai shuka a wajen, la yakhruju illa nakida, baya fitar da wato tsiron shi, sai ka ga wato wannan tsiron gashi nan baya da kyau, yana da matsaloli, yana da illa. To jama'a, su kansu su ma mata muƙaddarta cewa wato kamar wuraren shibka ne inda zaka shibka wato 'ya'yanka dan 'ya'yanka su hito, dan Ubangiji subhanahu wataala cewa ya nisa'ukum harthul lakum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Masha Allah, santa jazakumullahu khairan. To.